Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ina da Buri na marubuciya Riyal Mai Dambu, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Tun ina zuba idanu a hanya har na hakura na ci gaba da fatan nasara, dan na lura ba sauƙi a cikin al'amarin. Dada, har yanzu Yaman bai zo ba. Tsaki ta idan wannan magana shine karo na biyar da ne mata. Shigowar Abbati, kanin ya Salim, ya katse masifar da Dada za ta yi min. Ya ce, "My love Dadansi, ya kike?" Galla mishi harara ta, sannan ta ci gaba da kallo na tana neman abin da za ta yanka mun. "Wadda ki fito mu je, yau kin yi missing ɗin jarabawa ki. Na haka Ummi ta ce na zo na tafi da ke gidanmu kafin ki karasa exam ɗin kafin biki." Ka je kawai, ba zan yi karatun ba, me amfani ilimin da zan yi ƙarshe na kare zama da ɗan iska, ɓarawo, ɗan fashi? Ba mutunci ba ne zagin miji. Ke ce zaki saya mishi mutunci, kuma ke ce kike zuban mishi da shi. Ke da zaki masa fatan shirya, sai kuma ki bige da zagin shi. Wata rana muna nan wani zai ambace shi da ɗan iska, sai kin zubar da kwalla sabida ba kya son sunan. Fatan shirya zaki mishi. Idan kin manta hadisi na huɗu, to ko in tuna miki ne. An rawaito daga Abdulrahman Abdullahi dan Mas'ud ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai gaskiya abin gaskatawa ya bamu labari. Ya ce hakika ana tattara halittar ɗayan ku, wato mutum, a cikin mahaifiyarsa kwana 40 yana maniyi, sannan ya zama gudan jini misalin haka, wato kwana 40, sannan ya zama tsoka kwana 40, sannan a aiko da mala'ika domin ya busa mishi rai, sannan kuma a umarce shi da kalmomi guda huɗu. Zai rubuta arzikinsa da ajalinsa da kuma taɓaɓɓe ne shi ko mai rabo. Na rantse da Allah wanda babu abun bautawa da gaskiya sai shi, hakika ɗayan ku zai yi aiki irin aikin 'yan aljanna har sai ya kasance tsakaninsa da tsakanin mutuwa saura zira'i ɗaya, sai littafi ya rigaya a gare shi, sai ya yi aiki irin na 'yan wuta, sai ya shige ta. Haka kuma hakika ɗayan ku zai yi aiki irin aikin 'yan wuta har sai ya kasance tsakaninsa da tsakanin mutuwa saura zira'i ɗaya, sai littafi ya rigaya a gare shi, sai ya aiki irin aikin 'yan aljanna, sai ya shige ta. Bukari da Muslim ne ya rawaito wannan hadisin. Kin ga kenan shiriya zaki nema masa, ba zagi zaki riƙa yi ba. Kar na kuma ji kin zagi Na'im, babu wanda ya fi wani a gurin Allah sai mai tsoron shi. Amma dai na Dabo ka san an cuce ta ko? Ayya Dada. Ki taya ta da addu'a kawai, ba wai ki ta tunzura ta ba. Amma na Dabo an yi adalci kenan. Dan Allah Dada, in ba ki faɗa alkhairi ba to ki yi shiru. Juyawa ya gare ni cikin sakin fuska je, maza tashi ki shirya, Allah ya ba da zaman lafiya. Haka na tashi ina kuka mara sauti har na ware kayana. Sallama ne wa Dada, sannan na je ɓangaren kawu na Daba ne masa sallama kafin na karasa sashin kawu Buba, shi ma ne masa sallama, sannan na fito ina shashshekar kuka. Asim, ka zo ka amshi motar, ina airport, in ji Mansur. Da ke garin akwai cunkoso, bai sai airport ɗin ba sai wajen 5 na yamma. Yana zuwa ya iske shi kife da sitiyarin motar. Kwankwasa a gilas ɗin motar ya da ƙyar ya ɗago kanshi ya zuba wa Asim idanuwa. Buɗe motar ya sanyo kai zai fita. Gabaki ɗaya hantsila a gurin. Salati Asim ya shiga ƙoƙarin ɗaga shi. A sannu ya miƙe tare da murmushi ya jingina da motar yana sauke numfashi. Ya man, mu je asibiti, ka hakura da tafiyar nan. Girgiza mishi kai ya cikin ƙarfin hali. Ya ce, ka gaje ka kawai, zan tafi da kaina. Ba ni da matsalar komai sai ta kewarta. Ba ni da damuwar komai sai nata. Me yasa Hajja ta yi min haka? Me yasa ta raba ni da uwar 'ya'yana? Asim, me yasa ta raba ni da abar ƙaunata? Ka san yadda nake mugun santa kuwa? Zan iya lalata komai don na same ta. Asim, ka san me? Rayuwata ta gama lalacewa don na rasa ta kenan. Ya man, ka daina faɗar haka, babu kyau. Ga Madura ai ita ma tana son ka, kuma kai ma kana son ta. Ture Asimi yana tafiya tare da tangaɗi. Idan baka lura ba sai ka rantse giya ya kwankwada. Yayi wannan buguwar. San ba na son ta, tausayinta nake ji saboda tana wahala da ni. Ga ta ba ta da lafiya, ana yi gobe za a bani takardar promotion. Mahaifinta ya zo da alfarman na auri yarsa saboda tana haukar sona. Ni zuciyata ta muwadda ce, ba ta kowace mace ba. Ka san me yasa nake son ta? Saboda matar rufin asiri ce.
A duk zuwa na idan ne mata sayayya na tafi, wani zuwan da zarar na mika mata tsarabarta za ta karɓa sannan ta sauya mata leda ta haɗa da wasu abun ta ce na kai wa mami da su Sima. Shin yarinyar da ta san ka yi wa iyayenka abu tun kafin ka aure ta ita ce a baryarwa? Ai a so ce. Sam zuciyata babu Madu. Ta sami kima a zuciyata ne saboda ƙaunar da take wa Muwadda. Asim, rakani na koma inda na fito. Sai dai ka ce wa mami ta taya ni da addu'a. Gyara tsayuwar shi ya zai koma gentleman ɗin shi ya shiga tafiya. Ɗauko mishi jakarsa Asim suka nufi cikin airport ɗin. Ko da suka isa an ce musu babu jirgin da zai bar ƙasar a wannan tashar, sai dai ya je Lagos, akwai mai tashi 12 dare zuwa can ƙasar America. Take ya siye tiket tare da zaman jira a gama shirya komai. Mun iso gidan su Abbati lafiya, sai dai tunda na shige ɗakin su Sawwama ban ƙara fitowa ba, don ko Adda shigowa ta yi tare da faɗa min na je na ci abinci. Adda ba na jin yunwa. Yadda ne maganar sai da ya kashe mata jiki. Ga damuwa a cikin ranta ita ma. Saboda yanayi na ta san ban cika yin magana ba, amma yanda ne magana ta san akwai tashin hankali. To ko za ki sha ti ne na kawo miki? Girgiza mata kai ne cikin gajiya da magana. Fita ta yi ban kuma ganin ta ba sai bayan awa guda sai ga ta da ummin mu. Daga bakin ƙofa ta tsaya tana kallon yadda na rami. Ajiye jug ɗin kunu ta yi tare da soyayyen dankalin Turawa. Ta ce, Hauwa, shi mara lafiya ko wanda aka yi wa laifi lallaɓa shi ake yi cikin lumana, ba abin shi ta zafin rai. In kika bi ta ta zafi hakan zai ƙara mata wata damuwar. Adda na gama faɗar haka ta ficewarta. Shigowa Ummi ta ɗakin ta zauna a bakin gadon. Ummi, me yasa kika watsar da al'amarinmu? Ko dan mahaifinmu baya raye ne? Idan na fahimta mu ne ba kya ƙauna ko Ummi? Duk a lokaci guda nake sheko mata wannan tambayar da ta jima dankare a cikin raina, sai yau na samu na yi ta. Mika min soyayyen dankalin ta yi. Na kauda kaina cikin jin haushin shirin da ta min, na ce ba zan ci ba. Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri ki ci, kin ji, ko ni ma zan samu na ji sauƙi a raina. Ni ma yau tun kwanaki 3 kenan ba ni da lafiya. Ki yi haƙuri, Allah ya sa ki gaji mai sunan naki. Karɓi ki ci, kin ji Nur. Idan na fahimta akwai magana a bakinta, sai dai rashin abokin da za ta faɗa mishi matsalar ta shine yake damunta. Amsar abincin na yi ina share kwalla. Karan farko da Ummi ta bani abinci a bakina da kuma girma na. Ina ci ina share kwalla, riƙe hannuna ta yi tare da girgiza kai. Ta ce, umminki na tare da ke kuma ba za ta taɓa barin kwallar ki ta zuba ba. Ba kya ƙaunar Na'im ko? Dago kaina ne ina kallon ta, murmushi ta tare da girgiza kai. Idanuwanta sun yi ja kuma abun mamaki yadda take pretending kamar babu damuwa tattare da ita. Ya sa ni sun koyar da kaina tare da kiɗa mata kai. Aurenki da Na'im jihadi ne babba domin rayuwar shi a lalace take. Aikin da mahaifiyar shi ya dace ta yi da tana raye, sai gashi Allah ya rataya miki nauyin hakan. Lokacin da Alhaji ya zo min da zancen an ɗaura aurenki a masallacin Juma'a da Na'im, sai da zuciyata ta kusan bugawa. Kuka na zauna ina yi mishi akan ya shigar da maganar kotu a fasa auren. Muna cikin haka sai ga aiki daga waje ana neman maman Muwadda. Alhaji ne ya fita da kanshi can sai gashi tare da bako har falon shi ya kai shi. Sannan ya sa yaya ta kai mishi ruwa da abun tabawa. Ina zaune Alhaji ya shigo na biyo bayan shi ba musu na bayan shi. A nan na samu yayi bako da ke ban san shi ba sai na koma gefe na zauna tare da sun koyar da kaina. Gaishe shi na yi cikin girmamawa don na fahimci mutumin yana da girma. Gyaran murya ya sannan ya ce, wato na zo ne idan na yi godiya tare da ban haƙuri. Yau na masallacin Juma'a aka ɗaura auren Umar da Zainab. Ban ji daɗin yadda kakar shi ta komai kai tsaye ba, amma a gefe guda da na sa aka bincika min wace ce yarinyar da aka aura mishi, sai na samu labarin yar gurin Malam Kabiru ce kuma yar uwar shi ce. Ko da aka faɗa min halin yarinyar sai da ne kukan bakin ciki, saboda an fidda rayayye ne aka haɗa da matacce. Na san an zalunce ta. Sauka yayi daga kan kujerar ya ci gaba da cewa, don Allah kar ku raba wannan auren. Ban sani ba ko ta hanyar shi ni ma zan samu kusanci da ɗana.
Sannan idan kuka raba duniya za ta yi dariya. Dan Allah Maman Zainab, ina neman alfarma. Wallahi sai ya gaza furta komai. Zainab, babban mutum ne fa yake neman alfarma a barki da ɗan shi. Ta yi akwai wani shiri na Ubangiji a cikin auren. Sannan Alhaji ya nemi da ya taya shi. Ya mishi alkawarin babu wanda zai raba auren. Ni kan ban san me zan iya cewa ba a lokacin, dan hankalina na kanki. Ke ce matsalata. Bayan mun yi mishi alkawari akan za mu mishi yanda muka ga ya dace, sai ga saƙon Hajji nan wai mu je ni da Alhaji. Ko da muka isa gidan, nan tuni tun bayan rasuwar yarinyar ban sake komawa cikin gidanku ba. Bayan gaishe-gaishe nan ta ajiye min ₦70,000 ga sadakin yarki. Dan na ga dacewar haɗa mata biyu da mai suna alkali yake shirin yi. Shine daga tunda ita waccan ɗin iyayenta suna da abin da za su ba da na kayan gara, me zai hana ya haƙura da Zainabu? In ya so sai Umar ya aura. Ta ma za a ce kai ɗaya ka haɗa lafiyayyun mata kai ɗaya? Shi yasa na tsaya a masallaci bayan an idar da sallar Juma'a. Na nemi Alhaji Bawa da ladaninsa suka ɗaura auren. Kowa ya san duk faɗin Mina alƙali bai da abokan da suka wuce su. Don haka ga sadakin nan mun yafe komai na gara. Na ga har yanzu Hajja, in ji Anti Naja wacce ranta ya mugun ɓaci, cikin fushi da takaici ta ci gaba da cewa idan kin yanda kike so to babu amfanin cin fuska, domin addini ya haramta. Hajja, wallahi baki kyauta wa babana ba, wannan son kai ne karara. Taya ma Hauwa, sai ki zuba ruwa a ƙasa ki sha, dan kin yi nasarar raba ni da yar ciki na. Tsakanina da kiyawa Allah ya isa, kuma aure ne da an yi shi. Cikin kuka Najat ta ci gaba da cewa sai an raba auren nan, ta ma za a ɗauki kamilar mace a haɗa ta da ɗaukar kuɗin gaba na. Hajjatai ta watsa min abin da ya sa ni kuka kenan. Na fito daidai lokacin da Najat take cewa wallahi ba zan taɓa yarda mu wadda ta zauna da auren Na'im ba. Yaron da kika lalata, Hajja, duk gidan nan ki rasa yadda zaki aura Na'im sai mu wadda. To daidai nan kika faɗi daga jin abin da Naja ta faɗa. Wani gigitaccen kuka na sake saki lokaci ɗaya, jikina sai rawa yake yi. Rike ni ta sosai, cikin ƙarfin hali ta ci gaba da maganarta. Mahaifinku ya azabce da ƙiyayyar Hajiya. Ni ma da na aure shi na samu nawa kasan. Wadda ki taya ni cika burin mahaifinku, na samu soyayyar da ya rasa a kanku. Ni dai ya roƙon da zan miki kenan. Sannan mahaifin Na'im ya turo da kayan lefe da kuma kayan ɗaki jiya da yamma. Amma yau da safe Hajja ta je ta amshe kayan. Alhaji da Mama Amina suka hana hakan. Ƙarshe abu ya kai su ga gidan mai unguwa. Dan Allah ki taimaka bawan Allah nan ya dawo da ɗan shi jikin shi. Shine babba kuma shine bara gurbi. Amma kina da damar yin tunani, zan bar ki haka dan ki yi tunanin da ya dace. Mikewa ta yi ta bar ni ina kuka ta fita daga ɗakin. Wai kai shashashen ina ne? Ina gaya maka ubanka ya saya wa waccan yarinyar kaya masu mugun tsada, ka je ka kwaso mini. Tsaki yana gyara balatolin kanshi tare da fitan shi, daga shi sai gajeren wanda yan ƙwallo, yana bin waƙar mora. Yana waƙar sa abinsa yana ɗan jujjuyawa. Duka ta kai mishi cike da bakin ciki tana faɗin sakarai kawai haka zaka ƙare, baka ji irin gwalagwalan da ya zuba mata ba ne. Hajja kenan, banda kwaɗayi da son zuciya, meye wancan tsohon kwanan ya mallaka da zaki wani sa ido a kai? Kin ga ki je ki amso kayan ko kuma ki sato kawai. Yana gama faɗar haka ya haye sama abin shi yana tafiya tare da zabga waƙar shi. Tunda umman mu ta fita nake kuka da binciko meye matsalar mu da Hajja, wadda nake tunanin san abin duniya da kuma son zuciya yake ɗawainiya da ita. Bari mu ji kaɗan daga cikin tarihin Zainab Kabir Mansur Kadi, wacce 'yan makarantar mu suke kira na da Muwadda KM Kadi. To masu sauraron mu, don jin wannan tarihi na Muwadda sai ku biyo mu a lokaci na gaba. Ni ce tawo kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurari lafiya.